Iran ta tafka babban kuskure, ko kuma in ce muku Iran saura ƙiris ta tafka wani babban kuskure, ba kowa ya ankare ba. Ku yi haƙuri ku saurari bidiyon zuwa ƙarshe, za ku fahimce ni. Bari na matsu. Wane ne ya fara ɓallo wannan yaƙin? Ku ce mun Firaministan Isra'ila. Ok? Me dalilin fara wannan yaƙin? Yawancin ku ba ku san dalili ba, kawai dai kun ga ana yaƙi. Babban dalilinsa shine yana so ya mamaye ƙasashen Larabawa saboda burinsa na cimma wato Greater Israel. Yana so ya zama super power a Middle East. Bai ƙaunar duk wata ƙasa ta mallaki makamin nukiliya bayan shi. Ƙasashe da dama a Middle East sun yi yunƙurin mallakan makamin nukiliya. Amma da zaran sun fara, Isra'ila ba ta neman izinin kowa, take zuwa ta yi rugurgu da gurin da bama-bamai. Yaƙin nan Prime Minister Isra'ila shi ya fara shi. Kun san me yake min ciwo? Me kuskuren da Iran za ta aikata? Garin yaya aka yi Iran ta yadda za a yi zaman sulhu da ita? Ku kai mana hari, ku kashe mana shugabanni, muna cikin yaƙi, ku juya ku ji wuta, ku ce a zaman sulhu, kuma mu yadda mu har mu je ana zaman sulhu da mu? Garin yaya? Ko ni kaɗai nake fahimta haka ne? Wani kuskure Iran ke shirin aikatawa ne? Zan ɗora muku wani bidiyo. Abin da makasudin nisa ne wannan bidiyon kenan. Wannan ku kalle shi da kyau. Prime Minister Isra'ila ne. Yana bayani, amma idan ku lura a bayan shi map ɗin Middle East ne. Duka gurin da ya sa ja ya ce terrorist ne. Can gefe kun ga shi can ɗan ƙarami a gefe, kun ga ƙasar Isra'ila can gefe ga can. Babban burinsa ya za a yi kullum yana kafa map ɗin Middle East, yana hango shi shi ɗan ƙarami a gefe. Ɗan ƙarami a gefe ya yake hango kan shi, sauran kuma yana ganin ƙasashen da ba su da amfani, ba su da wani mahimmanci, suna da girman ƙasa, shi ba shi da shi. Shi sa yake so ya mamaye Gaza, yake so ya mamaye wato Lebanon,